Cikin yanayin sirri ne wata kotun ɗaya daga cikin gundumomin jihar Tilaberi ke sauraron mutanen da ake zargi da hannu a aika-aikar ƙungiyar ta'addancin Boko Haram a jihar Diffa yanzu haka. A ci gaba da yunkurin tantance masu laifi don ganin an sallami waɗanda shari'a ta wanke. Da dama daga cikin dangin waɗanda wannan al'amari ya shafa na kai da kawo a tsawon kwanakin da aka yi a wannan zama. Sai dai kawo yanzu ba a bayyana yawan waɗanda suka gurfana ba, balantana a san adadin waɗanda aka samu da laifi ko aka san haka. Kaka Tuda Goni Mamadu na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens na daga cikin masu bin diddigin wannan shari'a.
Duka wakilan jama'a na can kenan wanda ake cewa bulama, sarakan garga, hakimai na angon, duka in ka gane suna nan, an kawo su don su shaida wanda suka sani tabbat, wanda ba su halaka da wannan su yi shaida, wanda sun san suna da halaka su shaida. Sun fara shi tun wani sati na gaba wanda ya wuce, ina ji nan zuwa Juma'a za a ida shi. Wanda suke da dan hali, yan uwansu da na arziki su, akwai wanda suka ɗauka musu lauyoyi. In aka ida shi za mu san mutane nawa aka ma shari'a, nawa aka saki, mutane nawa shari'a ta kama su. A lokacin za mu dawo mu kara baku bayani.
Wannan shine karo na uku da ake shari'ar mutanen da ake zargi da haɗa kai da Boko Haram tun bayan da ƙungiyar ta soma kai hare-hare a jihar Diffa a shekarar 2015. Sai dai sau ɗaya tak aka yi wannan zama a Diffa, matakin da ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam ke nuna rashin gamsuwa da shi.
Sai a doko mutane a kwashe su a zo a yi shari'a a nan Yamai, alhali ko wanda ake zargi da wanda suka ji ciwon duka suna can Difa. Difa da Yamai ko wajen kilo 500,000. Shi yasa kungiyoyi masu kare hakkin bil'adama suke ta ce ma gwamnati in so samu ne a je Difa, tunda a can ne matsalan ya faru, a can ne victim wanda aka ji ma suke aje a yi shi. Ina tune so guda an taba zuwa Difa aka yi wannan shari'a.
Sama da mutane 1000 ne aka kama a jihar Diffa a washe garin barkewar rikicin Boko Haram, lamarin da ya haifar da rudani da korafe-korafe a wajen jama'a, abin da ya sa ƙungiyoyin cikin gida da na ƙasa da ƙasa suka shiga matsa lamba ga hukumomin Nijar akan buƙatar gurfanar da waɗannan mutane a kotu ta yadda za a kauce toye haƙoƙin waɗanda ake hasashen an kama ne a bisa kuskure. Mafarin damƙa wannan aiki a hannun wata kotun musamman mai shari'ar laifuffukan da ke da nasaba da ta'addanci, wacce ta yi zamanta na farko a shekarar 2017.